أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin Al'ajurrumiya wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji alaihi rahmatullah. Darasin da ya gabata mun yi bayani akan alhal da sahibul hal da hukunce-hukuncensa a taƙaice. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi akan babu tamyiz, babin da yake bayani akan at-tamyiz. Mu sani cewa at-tamyiz a larabci ana nufin bambancewa, ma'anarsa shine bambancewa. Babu bambanci tsakanin at-tamyiz da alhal ta fuskar hukunce-hukuncensu in ka duba, sai ta guri ɗaya kawai. Shi alhal ya shafi yanayi ne, shi kuma at-tamyiz ya shafi zati ne. Alhal yana bambance mana yanayin da aka yi abu. Misali, idan na ce ja'a zaidun, na yi shiru, kaga zancen ya zama mubham, ba mu san hai'a ɗin yanayin da aka yi aikin a dunkule ba a san wani yanayi ba ne. Ba san da na ce rakiban, na yi faɗi halin da aka aikata wannan aiki. To shi ma at-tamyiz makamancin haka ne. Zan faɗi zatin abu amma kuma ban ayyana ainihin wato faɗi zatin abu a dunkule, shi kuma tamyizi shi zai zo faɗi ainihin wato abin da yake a dunkule na wannan zati kamar yadda za mu ji. Allah ya masa rahama ya ce at-tamyiz huwa al-ismul mansub. At-tamyiz suna ne mansubi, al-mufassiru wanda yake fassara liman bahama min adh-dhawat, abin da yake a dunkule na daga zati. Wato zati ne a dunkule, tamyizi shi zai bambance. Nahwu qawlik, kamar faɗin ka, tasabbaba zaidun, zaidu yana kwaranya. Abu ne sananne zaidu ba zai yi a ce ya zuba ba. To cewa ma zaidu yana kwaranya, kaga zance ne wanda yake zatin mun bashi mubham, da me yake kwaranya? Zatin mai ba wai ana nufin zaidu din ba. Zaidun tasabbaba zaidun, zaidu yana kwaranya. Ita kwaranyar ta yiwu yana kwaranyar da hawaye, ta yiwu yana kwaranyar da fitsari, ta yiwu yana kwaranyar da amai, ta yiwu yana kwaranyar da gumi. To kaga tamyizi shi zai bambance mana abin da yake kwaranyawa, zatin abin da tasabbaba zaidun, sai muka ce araqan. Kaga araqan wannan tamyizi ne, wato zaidu yana kwaranyar da gumi, yana kwaranya da gumi. Kaga araqan a nan tamyizi ne, tamyizu zat ne. Mun faɗi zatin abin da yake kwaranya, wanda da mun bashi a dunkule ba mu bambance ba, abubuwa da yawa za su iya shiga ciki. Sai muka fahimci zatin abin da yake kwaranyawa shine me? Shine gumi. Kamar faɗin ka wa tafaqqa'a bakarun shahaman, wato a ce bakar ya kumbura, ma'ana ya cika da kitse haka. Kaga a nan cewa ya kumbura, ya kumburo, to kaga ba mu faɗi ainihin wato zatin abin da ya kumbura da shi ba, sai muka ce shahman da kitse, wato ya yi ƙiba kenan. Wa taba muhammadun nafsan, wa taba Muhammad, Muhammadu ya ji daɗi. Kaga daɗin me ya ji? Ta iya daɗin magana, ta iya yiwa daɗin abinci, ta iya wani abin gurin da yake zauna. Amma da muka ce nafsan, kaga tamyizi ne, an bambance abin da ya ji daɗin daga waninsa, kenan daɗin rai ya ji, daɗin ransa ya ji. Washtaraitu 20 gulaman, na sayi yara, na sayi guda 20. Kaga cewa guda 20 adadi ne a nan mubham, ba a san menene guda 20 ɗin. Ta iya yiwa littattafai, ta iya yiwa motoci, ta iya yiwa gidaje, amma sai aka ce gulaman na yara. Mana ishtaraitu 20 gulaman, na sai yara 20. Wannan shi ake kira da suna tamyizul adad, tamyizu al'adad. Wato kamar in ce sallamtu ala 90, kaga cewa ta ɗaliban, sallamtu ala 90, kaga 90 ba a san menene guda 90 ɗin da ne wa sallama ba. Ta iya malamai, ta iya ɗalibai, ta iya 'yan kasuwa, ta iya mata, ta iya maza, ta iya manya, ta iya yara. Malam ce sallamtu ala 90, sai na ce ɗaliban, kaga tamyizi ne na adadi, wato na faɗi abin da ne wa wannan sallama ɗin. Wa malaktu 90 na'jatan wa zaidun akramu minka, zaidu ya fi ka karamci, ya fi ka darajar, ta iya a ce darajar rayuwa, ta iya a ce darajar yan uwa, ta iya a ce darajar dukiya, ta iya a ce darajar muƙami. Amma sai aka bambance aka ce me? Aban, zaidun akramu minka aban, kaga ta wajen uba ne. Wa ajmalu minka, zaidu ya fi ka kyau.
Sai aka ce wajhan, ta wajen fuska. To wannan shine at-tamyiz, a faɗi wani suna nakira wanda yake mansubi domin ya bayyana, ya fassara abin da aka faɗa a dunkule, ko dai na adadi, ko dai na zati ko na adadi. Wancan shine na farkon, shine tamyizuz zat, na biyu kuma shine tamyizul adad. Tamyizuz zat, a faɗo zatin wani abu a dunkule, sai na tamyizi ya zo ya bayyana abin da ake, ya ayyana ɗaya daga cikin abin da zai iya shiga cikin umumi na rumbun wannan zati din. Shi kuma tamyizul adad, a faɗi adadi a dunkule, sai suna ya zo mansubi na kira don ya bayyana ɗaya daga cikin abin da ake nufi daga cikin abubuwan da sukan iya shiga rababin wannan adadi. Wannan shine at-tamyiz. Ya ce wala yakunu illa nakira, tamyizi ba zai yi ba sai dai nakira. Wala yakunu illa ba'da tamamil kalam, ba zai kuma kasance ba sai bayan cikar zance. Kaga tanan sun yi tarayya da hal kenan. Bambancin su shi hal sahibuhu la yakunu illa ma'arifa, sabanin tamyizi da sahibuhu qad yakunu a khilafa zalik. Wannan shine ƙarshen bayani akan babin at-tamyiz. Allah Ubangiji ya fahimtar da mu ya kuma amfanar da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.